An ce zikiri da harshe ake yin sa ko? Ana iya yin sa, akwai wanda ake yin sa da harshe kuma da sauti, akwai wanda ake da harshe da me? Da sirri a ƙasa, a abun nan. Ud'u rabbakum, da Allah ce ya ud'u rabbaka tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Ma'ana abin da aka fi so zikiri shine sassauta murya, amma ba a ce tunani ba. Yanzu inda za ka yi gum haka, yanzu a shirin da na yin nan, na yi addu'a ne, harshe na bai motsa ba, labbai na ba su motsa ba. Mun fahimci wannan? To ban yi zikiri ba. Mun fahimci wannan? Yanzu da zan yi haka, na ce la ilaha illallah, na yi hailala, amma tunaninta na yi, ban motsa ta da harshe na ba, ban yi hailala ba, ban yi zikiri ba, tunanin zikiri na yi. Mun fahimci wannan jama'a? Akwai bambanci tsakanin tunanin abu da yinsa. Akwai bambanci tsakanin mai tunanin abu da yinsa. Wani mutum da ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam ce, ka gaya mini wato ainihin aiki da zan runguma kuma mai sauƙi. Sai annabi ya ce masa, harshen ka kada ya gushe yana ɗanye wajen ambaton Allah. Ashe Allah ana ambatonsa da me? Da harshe ne. Mun fahimci wannan jama'a? Yanzu da za ka ɗauko Ƙur'ani sai ka buɗe, sai ka yi haka, kana kallon sadarin da bakin. Na'am, ka buɗe ka kalli Ƙur'ani, ka yi nazarin Ƙur'ani, kana da wannan ladan kallon, amma ba ka yi karatu ba. Kar ka ɗauka ka yi karatu. Mun fahimta? Tunda shi Ƙur'ani kallonsa kaɗai ibada ne. Kallon da kai ɗin ka samu ladan kallo da kai. Tafakkuri in ka yi tunaninsa ka samu ladan tunanin, amma baka samu ladan karatu ba, don ba karatu kai ba. Mun fahimci wannan jama'a? Don haka kada mutum ya ruɗu ya ɗauka wai za ka riƙe abun kirge ko haka kai ka zauna leɓen ka shiru kana abun nan. Yanzu misali ka gafar da sallah, shikenan sai ka yi ruku'u, ka karanta Fatiha? A'a, baka karanta ba. Da yawa ana yin haka jama'a. Dole sai harshenka ya kaɗa, ya motsa, labbanka sun motsa. Mun fahimta? A sirri kawai aka ce kana karantawa, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, labbanka illa iyaka ka sirranta, shikenan ka karanta. Mun fahimci wannan jama'a? To haka duk wani zikiri kana furtawa sauti yana ƙasa, to shine kana yin wannan zikiri ɗin. Amma kai gum, harshen ka bai motsa ba, tunani kai. Akwai bambanci tsakanin zikiri da tunanin zikiri, karatun Qur'ani da tunaninsa ko kallonsa. Mun fahimci wannan jama'a? Allah ya dace da mu. Na'am.